DW ra'ayin malamai.
Masu mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, lale marhaban da sake kasancewa da ku a shirinmu na zauren ra'ayin malamai, inda malamai kan tattauna muhimman batutuwa da suka fi ɗaukar hankali a mako mai karewa a sassa daban-daban na duniya. A ƙarshen makon da ya gabata ne aka wayi gari da wani babban labari da ya kusan girgiza sassa daban-daban na duniyar, inda shugaban Amurka ya ba da umarni sojojin ƙasar suka dira ƙasar Venezuela suka yi awon gaba da shugaban ƙasar Nicolas Maduro Moros da matarsa a cikin dare. Malamai a wannan zaure za su yi ƙoƙarin tattauna batutuwa da suka shafi irin gudanar dangantaka tsakanin ƙasa da ƙasa da ma iko da ƙasashe suke da shi, musamman manyan ƙasashe da kuma waɗanda ke da rauni, da kuma menene ma makomar demokradiyya gaba ɗayanta. A layi muna tare da ambasada Abubakar Cika, tsohon ambasadan Najeriya a ƙasar Iran. A nan ɗakin kuma ina tare da abokan aiki na Suleiman Babayo da Abdulrahim Hassan, sai Zaharaddin Umar Dutsen Kura da kuma Muhammad Awal Balarabe. To ambasada, idan zan fara da kai kai tsaye, shin me hakan yake nufi a ce ƙasa don tana da ƙarfi ta shiga cikin wata ƙasa ta kai hari, ko in ce ta kai farmaki, ta sace zababben shugaban mulkin demokuraɗiyya da mai ɗakinsa cikin dare? Me hakan yake nufi ga siyasar duniya?
To Hajiya, waton abin da nake son ki fahimta, na ɗaya dai yau ma abin da masana sun ka ce da kuma tattaunawa da an ka yi, shi shugaban ƙasar Amerika Donald Trump an danganta shi da haɗari ne ga Amerika da mutanenta kuma da duniya ga baki ɗaya. Don mutum ne wanda ya zama bai damu da tsarin mulkin ƙasa ce ba ita kanta Amerika, bai damu da sauraren 'yan majalisar ƙasa ce ba, sannan bai damu da a doka ta tsakanin ƙasa da ƙasa. Don haka duk wani shugaba wanda ya zan ya take international law, ba ruwa ne da harkar Congress da shi kai ne American Constitution, to haɗari ne ga shugabanci da kuma duniya baki ɗaya. Don babu wata doka ta duniya wadda tabba wani shugaban ƙasa ya zo wata ƙasa, ƙasa mai cin gashin kanta, da tsakar dare ya mamaye su, ya zo ya ɗauki wannan zaɓaɓɓen shugaban ƙasa wanda ya zan wajen kama shi irin al'umma da mutane waɗanda sun rasa rayuwarsu da 'yan ƙasar da waɗanda ba 'yan ƙasar ba, abin sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duk wani shugaba wanda ya zan ya sa abin da ya kai ba daidai na ba ya sa wannan ta'asa, in ma waɗanda ka ba shi shawara sun ba shi wannan shawara, ko ba ma shawara na gari ne ya zaɓa ba. In kuma hali ne ne, to ya kamata ita kanta Congress ɗin America su hukunta shi, don ba ƙaramin wannan laifi ne ba, don ya kawo wani abu game da siyasar duniya. Don yanzu haka da ya yi ma Venezuela, kada ki yi mamaki gobe Putin ya ma shugaban ƙasar Ukraine haka, ko kuma China ta yi ma shugaban ƙasar Taiwan haka.
Ambasada, kayi maganan Rasha, kayi maganan China da Taiwan. Ita kanta Amurkan har yanzu ana fargaban cewa za ta iya faɗawa wasu ƙasashe, musamman ma ƙasashe da ba sa ɗasawa da ita, kamar ƙasar Iran alal misali. Zai iya afka mata ita ma haka ɗin da irin wannan hari da aka kai wa Iran?
Ba abin ban mamaki ba ne, saboda abin da ka faruwa. Ai, Amerika in ba ki manta ba ta ma Iraki haka. An ka zargi Saddam Hussein ga lokacin yana riƙe da makamai na ƙare dangi. An yabba da dama an ka shiga cikin ƙasar tashi, an ka bincika, an ka bincika, ba a gan shi ba, amma duk da haka bai tsira ba. Iran yau shekara kusan fiye da 20 Amerika tana zarginta da tana da makamin nukiliya. Har yanzu babu dalili, an kai ga matsaya Iran amma ta yi dusin ɗin nukiliya enrichment nata. Saboda ɗaya ta samu zaman lafiya, su ƙara ƙulla hulɗar kasuwanci da yarjejeniya tsakanin su da Amerika. Trump yana zuwa hawa ne na farko, duk wannan abu waɗanda ya zan 5 plus 1 sun ka yarjejeniya da Iran ya kau da su, ya nuna yaƙi Iran. Wanda ya zan yanzu tarzomar da ma ana cikin Iran. Amerika tana nan tana nuna ma Iran yatsa na cewa in wannan abu ya ci gaba za su mata. To implication ɗin horma Iran Iran ƙasa ce wadda ya zan suna bisa ga tubalin demokarasiya mai kyau, sannan su shugabanni ne masu gaskiya da riƙon amana tsakaninsu. Wannan duk demonstration uku, wannan tarzoma da kin ga ana yi Iran, ba wani matsala ce ba tsakanin su mutane, ba wai magana wai shugabanni awon gaba da dukiyar mutane, a'a, abu ne wanda ya zai shafi duniya gaba ɗaya. Iran shekara da shekaru ana son a durƙusar da ita tun ba da ko da sanction ɗin da aka sa mata, economic sanction, wanda ya zan in ba ƙasa ce ba waɗanda ya zan adda shugabanni na gari da yanzu Iran ta kai ƙasa.
To za mu sake dawo kanka, Ambassador Zahraddeen. Mun ga yadda ƙasashen duniya suka fito fili suka yi Allah wadai da wannan yunkuri na Amurka, ko kuma ce wannan mataki na Amurka na sace shugaban Venezuela. Sai dai abin mamaki, shugabannin ƙasashen Afirka da dama sun yi gum da bakin su. Ko me dalilin yin haka?
Eh, Hajiya, to ai dole a samu irin wannan. Kinga idan kika ga kamar a mu yankin mu Afirka ta Yamma, ƙasashen Sahel, a baya-bayan nan su ƙasashen nan na IS, ƙasashen Niger, Burkina Faso da Mali, sun fitar da matsayarsu, sun nuna cewa sun yi Allah wadai da abin da shi Trump ɗin ya yi a Venezuela, kuma kafin nan Afirka ta Kudu.
Afirka ta Kudu ita ta fara fitowa.
Yawwa, to amma dai ina ga sai da kice kila kice babban yaya giwar Afirka Najeriya ce, har yanzu ba a ji ɗuriyar ta ba haka. Ko da ma dai misali manya-manyan ƙasashe ba su fito sun yi Allah wadai da abin da shi shugaba Trump ya da Venezuela ba, amma mutane kuma baya nufin cewa mutanen waɗannan ƙasashen wato suna goyon baya. Mu ɗauki Najeriya misali. Tun da muka fara wannan wallafa wannan labarin a shafukanmu na sada zumunta a Deutsche Welle misali, za ki ga yadda mutane suke mai da martani. Martanin galibi mutane suna nuna ba su ji daɗi ba, kuma ba su so Donald Trump ya kai irin agajin da yake kaiwa ya da sunan kare ƙasa ba. Kamar misali, kin ga ya ce shi shugaba Maduro yana ana zargin sa ne da harkar ƙwayoyi da irin waɗannan abubuwa da sauransu. To amma kuma daga baya wasu zarge-zarge masu nauyi suna fitowa waɗanda sai shi shugaba Trump ɗin da Amurka sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske sannan su gyara sunansu a siyasar duniya da kuma irin yadda wato abin da ke haifar musu. A Najeriya ɗin da kika tambaya, a ciki babbar jam'iyyar adawa za a iya cewa a yanzu kenan, koko ɗaya daga cikin manyan jam'iyyar adawa ADC, ai ta fito ta kalubalanci shi shugaba Tinubu. To kuma wasu nan za su iya cewa to ai shirin da shugaba Tinubu ya yi watakila ya yi shiru ne saboda maganar hare-haren nan da zargin kuntatawa Kiristoci ɗin nan bai kare ba. Don a baya-bayan nan ma kin ga ai Donald Trump ɗin yana cewa za a iya sake kawo hari kan 'yan ta'adda a Najeriya ma damar ba a dakatar da kashe Kiristoci ba. Amma kuma da 'yan jarida na jaridar New York Times suka yi masa magana, sai ya ce eh, yana tunanin akwai musulmai ma da ake kashewa, amma dai ya jaddada cewa an fi kashe Kiristoci. To kin ga gwamnatin Najeriya dole ta bi a hankali a diplomasiyance, tunda ita tsarin da ta ɗauka kenan na a zauna lafiya da Donald Trump. Yawwa, sannan kuma karke manta, kin ga abin da aka yi wa shi shugaba Maduro ya sanya ɗan bane ga cewa wato Amurka kenan yanzu tana da ƙarfi da rana guda babu zato babu tsammani za ta iya faɗo wa ƙasa kawai, yantacciyar ƙasa kawai, ta zo ta ce ta kama shugaban ko ta kama shi da wasu zarge-zarge. Kuma kin san akwai zarge-zarge akan shugabannin Najeriya ɗin su kansu a wasu lokuta. Saboda haka dole Najeriya ta yi taka tsantsan, ta san yadda za ta mai da martani akan wato abin da ke faruwa a Venezuela, abin da ke cikin ƙasar ta ma tukuna, ta iya wanke kanta, ta kuma iya fuskantar wato shawo kan shi Donald Trump ɗin ma kare kawo wannan cewa hari, ko da yake aikin ga wancan sun ce tare suka yi collaboration ne. To amma dai da alama dai akwai alamomin tambayoyi daban-daban ko tambayoyi daban-daban da suke neman amsa idan za a ci gaba da tunanin me yasa shugabanni irin su Tinubu ba su Yawa, amma dai baya nufin dai a ƙarshe dai baya nufin cewa duk shugaban ƙasar da ya shiru baya nufin cewa ƙasar kuma ta yi shiru.
ce komai ba.
Mutane suna da magana akai.
To Suleiman Babayo, ana ganin kamar shugaba Trump yana bin ƙasashe ne da suke da wasu albarkatu ko suke da arzikin man fetur da sauransu, wanda da ƙasa kamar Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashe da suke da albarkatun man fetur. Shin kana ganin fargaba ne a ɓangaren Najeriya na cewa ita ma ba za ta iya tsira abin da ya faru Venezuela ba?
Ba za a iya cewa wai ga dalili da su suka dogara da shi ba, sai dai sau da yawa wani lokacin ka yi shirin ma yana da mahimmanci, saboda ƙasashen duniya suna da yawa.
Abin da yake da mahimmanci ga ƙasashe irin Najeriya, kamar za a ce ƙasashe masu matsakaicin tattalin arziki ko ƙarfi da ba sa cikin ƙasashen da suke da ƙarfi, shine yadda ake tsara ƙasashe yanzu, ƙasashe zai wuya su faɗi rana ɗaya, to amma kowace ƙasa tana da 'yanci. To amma yanzu abin da ya nuna zahiri shine dole 'yancin nan sai kun tashi kun kare shi. Kuma za ku iya kare 'yancin ne idan a cikin ƙasan ku kanku kuka tabbatar kuna bin dokokinku da ƙa'idojinku. Ku tabbatar cewa kuna neman hanyar duk wanda yake cikin gwamnati da waɗanda suke riƙe da mukamai, abin da suke yi shine abin da tsarin mulki ya faɗa na hanyar da za a taimaki kowa a ƙasan ya tashi ya tsaya.
Watan ayyuka kowa adalci.
Yawwa, idan akwai tashe-tashen hankula ku magance, ku samar da adalci tsakanin mutane, ya kasance duk kowane ɗan ƙasa zai iya samun duk wani abin da ƙasan ake samu a ƙasan idan ya cancanta kuma ya san hanyar da zai bi ya cancanta ya samu. Idan kuka yi haka, ƙasan za ta iya tsayawa da ƙafanta. Ƙasashe yanzu yanda za su shirya tsaronsu, akwai inda kace shugaban Amurka ma ya je duk da ma'adanansu ba zai je ba, saboda in farashin shiga ƙasan shine ke da muhimmanci. In Amurka ko China ko Rasha ta kawo muku hari, ya kasance cewa ba za ta yi nasara ba. To idan ba za ta yi nasara ba, ba za ta zo ba. Yanzu nan farashin shiga Venezuela, abin da ba a lura ba, ya yi arha da Amurka ta duba idan kuɗin da za ta kashe ta sayi jami'an gwamnati, tunda cin hanci da rashawa ya mamaye ƙasan, da za su mata leƙen asiri, da za su mata duk abin da take so har ta samu abin da take so. In aka gwada farashin da man fetur da za su samu a Venezuela, wato farashin mai sauƙi ne. Amma da yanzu yadda duk sojojin Amurka suka shiga, sojojin sun tsaya sun yi aikinsu, an kama su, yanzu suna hannun sojojin Venezuela. Da yanzu Amurka ne take neman hanyar da a taimake ta a sako mata mutanenta, wato ita ne za ta hau tebur da Venezuela. To amma Venezuela shiga ya zama farashi mai sauƙi ne, kamar sun sai da ƙasan. In kika duba, babu abin da yake tafiya sai cin hanci, kuma ƙasashe da dama namu su ne matsalolin.
To Abdulrahim Hassan, ana maganan ƙasashe masu rauni. Mun san cewar akwai ƙasashenmu na Afirka da dama da suke da rauni, duba da cewar kamar yadda Babe ya faɗa, cin hanci da rashawa ya mana katutu, muna fuskantar matsaloli na rashin tsaro. In ka duba ƙasashen yammacin Afirka, abu mai sauƙi ne ka tashi daga wannan ƙasa ka shiga wata ƙasa ba tare da wata matsala ba. Shin ta yaya za a ƙarfafa wannan batu na yaƙi da rashin adalci da ake fuskanta a cikin gida ta yadda a ce al'ummar ƙasar ma ba za a yi amfani da su wajen cin amanar ƙasa ba?
To, ni na ga wannan abu ne mai sauƙi. Kishin ƙasa shi ne abin da ake buƙatar a fara dasawa a zukatan al'umma tun daga tushe. Yaran da suke tasowa a fara koya musu kishin ƙasa. To, wannan shi ne hanya mafi sauƙi da za a fara bi domin ganin an cimma wannan abin da kike magana a kai. Ni a kullum ina ganin ya kamata mu rinƙa faɗaɗa tunaninmu maimakon mu rinƙa bin kawai iya abin da masharahanta da kuma wasu masu wato zan ce caccakar abin da wasu shugabanni ke yi, dukkan mu muraja a kai, duk abin da suka faɗa sai mu ce eh haka ne, wato kada mu zama 'yan amshin shata. Abin da nake nufi a nan shine abin da Amerika ta yi yanzu a Venezuela take ƙoƙarin yi a sauran ƙasashe kamar Mexico da Colombia da kuma wasu yankuna kamar Greenland.
Greenland.
Shin abin da ya mu tambayi kanmu, shin ya zama Allah wadai ne domin Trump ne yake yi ko kuma a'a domin Amerika ce ke yi? Idan an ce ya zama Allah wadai yanzu, za mu ce kawai domin Trump ne. Saboda me? Ai shugabannin Amerika da dama sun kwatanta irin wannan, kuma an kama su shugabanni kusan guda huɗu kamin shi Nicolas Maduro a yanzu. An gani a Iraki, an gani a Panama, an gani a sauran ƙasashen duniya. To, abin da za mu kwatanta idan mu 'yan Afirka za mu kwatanta da wannan abun shine maimakon mu rinka cewa ai babu wata doka da ta hana shi yin haka, ba haka ba ne ba. Abin da international law, wato dokar ƙasa da ƙasa, ta faɗa daban, abin da dokar Amerika kuma ta faɗa daban. Dokar Amerika idan muka shiga ciki muka fassara ayoyinsu, abin da suka yi daidai ne. Magana mu fito a duniya don wasu suna cewa bai kamata ba, bai taso ba. Dokar Amerika cewa ta idan ko da ke shugabar ƙasa ce mai cikakkiyar gashin kai, idan aka kama ki da wasu laifuka da suka saba dokokin Amerika, masu gabatar da ƙara Amerika da kuma ma'aikatar shari'a ta yadda Sojojin Amerika su je ƙasar ko ke ce waye shugabar ƙasar a kamo ki, a kawo ki a hukunta ki. To kin gani magana a ce abin da suka yi bai kamata ba, ya kamata a rinka sara ana duban bakin gatari. Abin da dokar ƙasa da ƙasa take faɗa shine idan abin da ka aikata ya zo daidai da wannan ƙasar shine international law. Abin da kuma dokar ƙasa ta yi in kika saba shi kuma yana da dama in hukunta ki. Misali ba da nisa ba, Benin watanni 2 da suka gabata an so a yi ma shugaban ƙasa juyin mulki. Najeriya bata tura jami'an tsaronta suka je suka yi wannan ba, me ta yi? Me bambancinsa da a ce Najeriya ta samu shi shugaban sojoji da yake ƙoƙarin juyin mulki ba za ta kama shi ba, za ta kama shi ba, za ta iya kawo shi Najeriya ba, za ta iya kawo shi wannan wani abu ne daban. Amma keta hazo ta tashi ta tura sojoji ba tare da amincewar majalisar dokoki ba. Ai a lokacin mutane da yawa suna ganin cewar Najeriya ta saba ka'ida. To amma da aka zo batun fassara ayoyin dokoki an gane cewar abin da ta yi daidai ne saboda ita Benin ita ta buƙaci Najeriya ta kai mata agaji. Saboda haka kuma duk abin da ya biyo bayan abin da ya faru a Venezuela da shi shugaba Trump da mukarrabansa duka abin da suke faɗa shine duk abin da za su yi a Venezuela domin a kyautata wa mutanen Venezuela ne. Babu inda suka yi magana za su yi mulkin kama karya. Saboda haka duk abin da take faɗa bayan kama Maduro suka ce ba a yin adalci, arzikin ƙasar yana tafiya ne kan iyali ɗaya, yanzu kuma za su yalwata shi ga kowa da kowa.
To Allah ya sa hakan ya kasance kamar yadda suka faɗa cewa za su ɗauki gudanar da Venezuela da ma kula da manta. Yanzu kaga ko a wannan rana ta Juma'a ma na wannan makon sun kame jirgi na biyar da ke dakon man Venezuela zuwa wata ƙasa.
Ai kin ga ko waɗanda ko jiragen da aka kama hajiya guda biyu na jiya da na yau ba haka kawai suka kama ba, cewa suka yi jiragen sun saba ka'idar embargo ko kuma in ce takunkumin da aka sa. Kuma ita tana son ta zama bulaliya ko monitor a duniya ba za ta taɓa yin abin da
Na san za ki koma ga mai sharhi, amma kafin nan matsayi Abdulrahim tana da kyau. Amma abin tambaya a nan shine domin manyan ƙasashen duniya sun yi dokoki a ƙasashensu sun aminta wato su je wasu ƙasashe. Kuma ya kamata a ce kenan kowace ƙasa ta duniya ta karɓi cewa abin da yadda Amerika ta tsara dokokinta shikenan Najeriya idan har abin zai taɓa Najeriya sai Najeriya sai ta ce a Amerika kin yi daidai kin yi dokar ki shikenan lafiya lau. So su ƙasashen manyan ƙasashen duniyan nan haka za a ci gaba da rayuwa su ci gaba da yin dokoki da za su iya faɗawa ƙasashe kenan misali duk lokacin da suka ga dama kamar haka misali.
Zaraddin abin da ake magana shine
Abin da nake son tambaya ambassador kenan.
To mu ji da gare
shi. Ya kamata Zaraddin ya sani cewar abin da Bahaushe ke cewar duk wanda ya riga ka bacci yana riga ka. To abin da ita
Bari mu ji ambassador.
Ina son in ba wa Zaraddin amsa ne saboda ita abin da Amerika ta yi kenan ta riga kowace ƙasa wayo a duniya ta riga ta tsara wannan saboda haka duk ƙasashen da suka taso daga baya ita take yanke mata cibi tana ja mata layi akan irin waɗannan dokoki da ita ta riga ta girka a cikin gidanta.
To ambassador na tabbata kana jin wannan muhawarar da ke tafiya shin
Kafin ki tambaye ni. Wanda ya ƙara magana yanzu ya nuna cewa Najeriya abin ta yi Benin. Najeriya babbar ƙasa ce. Kuma lokacin ka yi tunani yanzu misali Mali, Niger, Burkina Faso, Guinea Conakry, Guinea Bissau, sannan ita Benin. Shin an mai da juye da kihar da gwamnati ta demokradiyya wasan yara a West Africa? Ko 'yan majalisa sun zo ko ba su so ba, ba daidai na ba Najeriya next neighbor ɗin. Mun protecting democracy. An san 'yan siyasa suna da rauni a Afirka, amma ya dace out of the 10 countries na West Africa a ce kusan biyar less than 5 yanzu sun kuma mulkin soja. Ka yi la'akari da haka. Sannan kada ka mance Najeriya da South Africa mu ne a jagorancin manyan ƙasashenmu na Afirka da ƙanana. Sannan da mu da South Africa muna da jagoranci na Security Council. In yau an kai garan bawul a Security Council ko Najeriya ko South Africa dole guda shiga. Babu wadda daidai ya zan tana memba na Security Council ta wakilci Afirka kamar Najeriya. Saboda mun hisu arziki kuma mun hisu yawan mutane. Kuma duk baka fata ta duniya muna nan tare. Amma saboda riƙon tsakanin kashi da muke abubuwa.
Ka diba ga abin da ka faru a Isra'ila. South Africa ta yi tsaye ta kai ƙarar Isra'ila ICC. Amerika ba ta daɗi ba. Amerika ta hito mata da cewa tana gallaza fararen fata. Shugaban ƙasar South Africa yadda ya iske Trump ya wanke kai ne. Sannan abin da ta yi ba ƙasa ta farko wadda ta yi condemning Allah wadda ga abin da ya faru a Venezuela ita ce South Africa. Najeriya ba daidai na ba. Tun lokacin da an ce mu muna kuntata ma Kiristoci. Na daidai shugaban ƙasa bai yunkuri ba. Kuma ga lokacin da an kai wannan zargi, ya dace a ce yau Najeriya ga lokacin har bisa ga yanzu babu cikin ambassador a Amerika. Wanda zan tun kafin abin ya fito, in akwai ambassador zai ba su tiyaran ba haka bane ba. Rubutawa zai yi, amma mun bar ƙasashe mu buɗe. Daidai da Germany yanzu inda haka magana babu jekada can. Sannan in babu jekada a ƙasa, akwai inda ya zan jekada a kai, inda duk wani wanda a caje bai kai. Shi ne nake son ka gane rashin gaskiya wadda ya zan Amerika ke ma ƙananan ƙasashe. Ka ce wai Amerika ga wanga lokaci tana da dama ta haka, to za a waye gari duk wata ƙasa wadda ka sani duniya za ta cikin aljihunta.
To mun gode. Mun gode, Ambassador Muhammad Awal Balarabe. Wani irin darasi ya kamata a ce ƙasashen duniya sun ɗauka?
Kin san Zainab, duk irin fassara da za a iya yi, duk irin fashin baki da za a iya yi game da rikicin Venezuela da Amurka, matukar idan ba duba yanayin siyasar duniya a halin yanzu a fagen diplomasiya ba, ba za a iya fuskantar menene ma zahirin abin da ke faruwa ba. Idan fa za a iya tunawa cewar Amurka ita dai da tana dogaro ne akan wanda abin da ake kira petrodollar, wato irin amfani da kuɗinta da ake yi wajen sayan mai, irin amfani da kuɗinta da ake yi na dala wajen tara irin kuɗaɗe ma dai a bankuna. Kin ga yanzu wannan ɗin na nema ne ya salube mata, kasancewa ga waɗannan su 'yan BRICS, wato ƙasashe da ke samun bunƙasar tattalin arziki da suka bullo, waɗanda suke nema dai su sha kulatin ɓangaro ne game da irin waɗannan matakai ɗin da aka ɗauka. Saboda haka idan kin lura da kyau, idan kin duba irin abubuwan da shi Trump yake yi, za ki samu cewa ƙasarsa a matsayin daula da take faɗa a ji a duniya yana ƙoƙari ne ya gani cewa ko da daular ɗin ta rushe, tun da yake ta kama hanya, wannan ko shakka babu kowa zai iya tabbatar da hakan ɗin. Amma ya kasancewa ita Amurka ta ribata ne daga cikin wasu irin matakai da ake ci gaba da girkawa, kasancewa akwai dokoki na wannan ƙasa ɗin da zai iya dogaro a kansu na ganin cewa ya ci gaba da wadata shi wato ƙasarsa da waɗansu irin abubuwa da suka saba amfana, walau a kaikaice ne walau kai tsaye ne, kamar yadda aka saba. Tun da yake wannan ɗin kuma bai zai iya samuwa ba, kasancewa kuma babbar abokiyar adawar ita Amurka a halin yanzu ita ce China, kuma ita ce take sai fetur kusan kashi 80 ko kashi 85 daga cikin 100 na fetur ɗin Venezuela a halin yanzu. Kin san Amurka ita ta fito ta bayyana, musamman ma dai shugabanta Trump, cewa babbar abokiyar gaban su a halin yanzu ita ce China, kuma duk hanyoyi da za su bi na gani cewa sun yaƙi China su yi ɗin, waɗannan hanyoyi ɗin dai za su bi. Saboda haka shi Trump yana ƙoƙari ne ya gani cewa ko bayan wannan irin mamayar da suka yi a duniya a matsayin su na lamba ɗaya a dukkan fannoni na ƙarfin faɗa a ji, in ma a fannin ma dokoki ne ma da ake magana a kansu na ƙasa da ƙasa, tun da ke su ne suka kafa bayan yaƙin duniya na farko da na biyu waɗanda ake abin da. Saboda haka suna sane da waɗannan ɗin. Duniya a halin yanzu ba za ta iya zama ƙalau ba, kasancewa akwai manyan ƙasashe da kusan suna so su sake zama ne daula, kamar Rasha da take gani cewa waɗannan ƙasashe da suka salube mata, tana gani cewa ya kamata walau masu amfani ne da Rashanci sun sake dawowa ƙarƙashinta, walau ƙasashe da suke ɗasa da ita, walau ƙasashe da a da suka kasance ƙarƙashin Tarayyar Soviet sun sake dawo mata domin ta samu ƙarfin angizo a fannin tattalin arziki, wanda kuma zai bata ƙarfin faɗa aji a fannin diplomasiya. Ita ma China da yanzu ta riga ta yunƙuro, kasancewa ma dai kusan a iya cewa ma dai ita ce lamba ɗaya a fannin tattalin arziki a duniya, amma kuma tana buƙatar waɗansu hanyoyi da ta riga ta gina su na ganin cewa dai ta ci gaba da ƙarfi, duba da cewa fannin kimiyya, fasaha da tattalin arziki duka yanzu tana riƙe da su. Amma kuma dole ne ita tana gani cewa kamalarta ba za ta iya gama cika ba matuƙar idan ba ta Taiwan. Saboda haka kowa ya riga ya san ba ma dai kawai ma a manyan ƙasashe masu ci gaban masana'antu ba, daidai da Afirka ba za a tsira daga irin wannan hali ba, kasancewa abin da ma ake fuskanta kenan tsakanin Rwanda da ba ta da arzikin ƙarƙashin ƙasa, amma kuma ita ce take da kamfanoni da take tafiyar da dukkan al'amura na ƙasar Congo, lamarin da kika gani.
Cewa ake takun saƙa tsakanin Congo da ita Rwanda. Irin waɗannan abubuwan ɗin haka ake fuskanta a dukkanin ma yankuna ma na nahiyar Afirka. Saboda haka yanzu ne ma dai aka fara, idan dai ni aka bar ni.
To idan yanzu aka fara, to da sauran aiki kenan. Ko kuwa?
Eh, ai Hajiya, wato abin da ya kamata mu riƙa ganewa shine idan babu irin su Amerika da irin matakan da Amerika ke ɗauka yanzu fa, ba mu san irin wato rayuwar da za mu koma ba. Ƙila lokacin mulkin jahiliya kamin nan colonialism sai ya fi mu jin daɗi. Ma'ana, tambayar da za mu yi wa mutanen Afirka da sauran ƙasashen duniya da ke adawa da wannan matakin shine yanzu, ok, constitution ya yadda a yi wa'adin mulki guda biyu ne kaɗai. Yanzu idan Tinubu ya ce zai yi 18, za mu nemi agajin Amerika ta ɗauki irin matakin da aka yi wa Maduro ko ba za mu nema ba? Shine kawai tambaya ta.
Za mu nemi tallafi?
Wato ko da yake ban cika so in sa kaina cikin maganar siyasa ba, amma yanzu misali ka ɗauki Alassane Ouattara ko ku ka ɗauki Lansana Conte na Guinea Conakry. Ai Lansana Conte tsarin mulki abin da ya ba wa'adi biyu, amma a end of the day da ya ƙara ya faru gare shi. Tanja Muhammadu haka yayi, ya canza constitution, ya canza constitution, ya faru gare shi? Ba ake yi shi ba. To shi kai ne Alassane Ouattara ka bari na cewa a ƙara. Munan Najeriya Obasanjo ya so ya yi, amma da ya zan Najeriya babban ƙasa ce, an ka ja mai birki. 'Yan siyasan mu na Afirka muna da matsala, ko ba Afirka ba ma, ko nan a Venezuela. Don haka ni na yadda da rashin adalci ga shugabanni na duniya. Kana son ka yi shugabanci, to ka ɗora kwatanta gaskiya.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Ambasada Abubakar Shika, da ka shigo wannan tattaunawa akan rikicin Venezuela da Amurka. Abokan aiki na Muhammad Awal Balarabe, Suleiman Babayo, Abdulrahim Hassan da Zaharaddin Umar Dutsen Kura. Zainab Muhammad Abubakar da na gabatar ke muku fatan alkhairi, ku kasance lafiya daga nan birnin Bonn.